Ko kai ka yanke wa ƙasa cibi. Ba ruwanta da faɗa maka maganar banza. Ta yi mishi reply da zan ji zan gani. Ba kuma zan aure ka ba, mara mutunci sakarai. Wallahi na yi da na sanin saninka. Tana turawa ta yi deleting nashi da nata har da contact ɗin shi. Hatta pictures ɗin shi da ilahirin message ɗin da ya turo mata da wanda ta tura mishi kaf ta goge su tare da chat ɗinsu na social media. Nan ta dasa aikin zaman jiran reply ɗinsa, amma har garin Allah ya waye bai kira ta ba kuma bai yi mata reply ba. Idan har ka san Jalila da yawan fara'a da faran-faran ɗinta da barkwanci, to ranar za ka gane cewa ba ta cikin yanayi mai daɗi. Gaba ɗaya sai shan kunu take yi, wai saurayinta ya yi aure, takaici ya kama ta. Tana zuwa school ta faɗa wa Ni'ima, amma Ni'ima ce mata tai kawai ta haƙura ta aure shi idan ta kammala secondary school. Jalila ta ce ta riga ta yi alƙawari ba za ta taɓa auren shi ba. Lokacin tana cikin fushi, amma ta yi nadama. Ba za ta auri Khalifa ba. Ni'ima ce mata tai Allah ya sa haka shine mafi alheri. Amma kuma ta ƙi faɗa ma kowa cewa Khalifa ya ce zai yi disvirgin ɗinta. Gani take abin kunya ne ta faɗa ma wani zai yi disvirgin ɗinta. Washe gari da safe bayan sun isa bakin highway ita da Hadiya, sai ga wata Prado wacce ta sha tint ta zo ta yi parking a gabansu. Duk a zaton su wani ne aka ba ma lift zai sauka a nan, ko kuma mai motar ya tsaya yin wani abu. Ko kallon wurin ma ba su yi ba, suna ta hira abinsu. Wasu guys ne suka fito su huɗu suka tsaya zagaye da inda suke su. Fuskar su a ɗaure, sun sha sunglasses. Ɗayansu ya ce, "Wace ce Jalila a cikin ku?" Cikin rawar murya Jalila ta ce, "Ni ce, gani nan, wani abu?" Kasancewar suna kusa da motar ne, na kusa da motar ya buɗe mata gidan baya. Ya ce, "Shiga." Ta ce, "A kan me?" Tana rufe baki ya ciro bindiga ya saici Hadiyya da shi. Ya ce, "Zaɓi ɗaya, ko ki rasa 'yar uwarki ko kuma ki shiga." Ba musu Jalila ta shiga motar, ta juya ta kalli Hadiyya. Ta ce, "As long as I'm alive, ba zan taɓa bari wani abu ya cutar da ke ba. Matuƙar ina da damar da zan iya hana haka. Your prayer, sis." Nan kuma ta fara hawaye. Kamun ta sake magana wani ya shiga ya zauna a gefen ta na dama, ɗaya kuma a na hagu, ɗaya kuma a seat ɗin gaba. Sai fourth one kuma a seat ɗin driver. Suka hau kan kwalta suka miƙe hanya. Motar ta ji tint, ba wanda zai ganta bare ya taimaka mata. Glass ɗin motar duka a rufe suke. Sai da suka kusa minti 45 suna tafiya sannan wanda ke zaune a seat ɗin gaba ya ciro wayar sai ya fara shafawa. Cikin wasu 'yan mintoci ya miƙo wa Jalila wayar tare da faɗin, "Ko kin san wannan?" Tana gani gabanta ya faɗi. Khalifa ne, saboda raini da kayan da ya je inda suke hawa mota da shi ya ɗauki hoton saboda ta gane shi. Ta ce eh, ya ce, "Alright, wurin shi zaki." Gabanta ya hau dukan uku uku, tana hawaye ta ce, "Don Allah kar ku kai ni wurin Khalifa, don soyayyar ku da Allah. Khalifa kashe ni zai yi, ku taimake ni. Na san kuna da 'yan uwa a gida, ba za ku so a musu abin da Khalifa yake shirin yi min ba." Wanda ke ɓarayin daman ta yi mata tsawa, "Ki mana shiru." Ta yi tsit tana tunanin yadda haɗuwarta da Khalifa za ta kasance. Da gaske yake yi zai keta mata mutuncinta, ko dai yana so ne kawai ya ganta? Allah kaɗai masani. Nan ta hau yin addu'o'i iri-iri tana roƙon Allah. Bayan nan ne sai na seat ɗin gaban ya miƙo wani ƙyalle na left side ɗinta ya amsa. Na seat ɗin gaba ya ce mishi yi aiki da wannan. Nan take ya kulle mata idanu da ƙyallen. Hankalinta duk ya gama tashi. Wani tsautsayi ya sa ta faɗa wa Khalifa maganar banza. Bakinta ya ja mata. Da ma ta sani ta ce ya ba wa matar tashi su gaisa, da yanzu ta kai makaranta. Hadiyya fa, Allah kaɗai masani. Ta shiga wata duniyar tunani, bata san sanda suka isa wani makaɗaiɗan gida ba, wanda bata san a wani anguwa yake ba, ba kuma ta san yadda aka yi suka isa ba, saboda idanuwanta a rufe suke. Bayan motar ta tsaya cak, suka buɗe mata ƙofa suka ce ta fita. Kamin nan sai da suka buɗe mata idanuwanta sannan ta fito. Tana fitowa sai direban ya ce, "Shawo, let her in." Ba tare da an umarce ta da ta bi bayan Shawo ɗin ba ta bi shi. Suka dinga shiga saƙo da lungu suna wucewa. Tana tunanin yadda za ta yi ta ba Khalifa haƙuri. Wata zuciyar kuma ta ce kar ta bashi, zai raina ta. At least dai suka isa cikin wani bedroom. Shawo ya ce ta shiga ciki. Tana shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Ƙafafuwanta suka fara ruwa. Hannayenta har wani zufa suke fitarwa na musamman saboda tsabar tashin hankali. Ƙarar ruwan da ta ji a toilet ɗin ɗakin ya tabbatar mata da cewa Khalifa ne a toilet ɗin. Duk ta ƙosa ya fito ta bashi haƙuri ya bar ta ta tafi gida. Ta san yanzu hankalin gida ya tashi. An neme ta ba a ganta ba.
Ta san Ni'ima ma hankalinta zai yi mugun tashi saboda sun yi sabo da juna. Ta yi nisa cikin tafiyarta a duniyar tunane-tunane, sai dai ji ta an ce, "Madam, samu wuri ki zauna mana, amaryar Sabit." Da sauri ta kalle shi tare da komawa cikin hayyacinta. Khalifa ne daga shi sai towel ɗaure a waist ɗinsa, sai kuma wanda ya saƙala a kafaɗarsa. Ya wuce kan gadon ya zauna ya dube ta ya ce, "In amaryar Sabit, come over, ha ha." Tsira mishi idanu ta yi, ya sake nanata maganarsa sannan ta ce, "Khalifa, ka bar ni in tafi." Ya ce, "Eh, ki je mana, je ki," ya faɗa tare da yin shiru. Ta juya ta murɗe hannun ƙofa amma an yi locking. Gabanta ya buga da ƙarfi, idanuwanta suka kaɗa suka yi ja. Ta ce, "Look Khalifa, don Allah ka zo ka buɗe ni. Ba na son irin wannan wasan." Ba tare da ya amsa mata ba ya miƙe ya nufo inda take, yana tafiya yayin da take ta komawa da baya. A haka har sai da ta kai jikin bangon ɗakin. Khalifa ya zo dab da ita ya ce, You are in hand, Jalili." Ta sa hannayenta ta ture shi, ba wai don ta fi shi ƙarfi ba, ya matsa baya. Fuskarsa cike da dariyar cikar buri ya ce, "Jalila kenan. Kina tunanin akwai abin da za ki iya yi ne? Wannan ɗan ƙaramin bakin nan ai shi ya ja miki." Ya yi pointing bakin nata. "Ni fa na riga na faɗa miki. Kamar yadda ni na fara son ki, haka ni zan fara shigar ki, kin fahimta?" Ta ce, "Zan dai fahimta. Da Allah malam, ka zo ka buɗe min ƙofa, ko ce maka aka yi ni 'yar iska ce?" Ya yi wurgi da towel ɗin da ke kafaɗarsa, sannan ya sake komawa inda take. Tun kamin ya ƙarasa ta tsugunna har ƙasa ta ce, "Khalifa, don Allah na roƙe ka, don martabar iyayenka ka yi haƙuri ka bar ni na tafi." Bai ko bi ta kan abin da take faɗa ba ya ɗaga ta tsam ya dire ta akan gado, yana aje ta ta tashi da sauri za ta dira. Ya rungumo ta yayin da ta fara ƙoƙarin guduwa, ya tura ta baya sannan ya faɗi a jikinta. Ya fara kissing ɗinta ko ta ina. Ya janye hijabin ta yi wurgi da shi. Tana ta ihu tana faɗin, "Khalifa, don Allah kar ka min haka, Khalifa." Shi kam ko sauraron ta baya yi. Tana ta dukan shi amma ina, yayi nisa. Har cizon sa sai da ta yi amma kamar ba shi ta ciza ba. Nan kuma ya fara ƙoƙarin ɓalla buttons ɗin school shirt ɗinta. Ta dinga ƙoƙarin dakatar da haka amma ba ta yi nasara ba. Khalifa ya yi ta squeezing ɗinta daidai da son ran shi. Idan ya gaji ya tsotse ta, idan ya gaji ya yi squeezing breast ɗinta ko ya yi romancing ɗinta. Fuskar ta tuni ta ɓaci da hawaye da majina. Ba za ka ce Jalilan da ta tsaya ta gama taɓa ado ba ce da za ta fito daga gida. Tun tana ihu har ta gaji ta koma yin addu'o'i. Yana ta ƙoƙarin janye mata skirt, Allah ya bata sa'a ta kucce masa. Tana ƙoƙarin mayar da kayanta yayin da Khalifa ya zauna yana mayar da numfashi yana kallon ta. "Oh God, kina da zafi, baby." Ita kuwa Jalila banda kuka ba abin da take yi. Tana gama mayar da kayanta ta tsugunna ta ɗauki hijab ɗinta. Ta dubi Khalifa ta ce, "Ba zan ce maka Allah ya isa ba, amma Allah sai ya bi min haƙƙina a kanka." Ya dariya ya ce, "Jalila, look, bakinki ya ja miki. Wallahi ba ni da mata. I was kidding you, girl. Sai kika ɗauka da zafi kika faɗa min magana. And I can't bear leaving you like this. Full virgin. Oh no, babe. Come here, love." Ta ce, "Khalifa, gaba ta fi baya yawa. Duniya ce, akwai Allah." Ya yi miƙa ya ce, "Jalila, kin san wane ne ni kuwa? Ke ƙaramar yarinya ce. Na so a ce kin kwantar da kai kin ci arziki amma kin kasa." Ta ce, "Kai ne matalauci faƙiri. Ba ka yi arzikin da zan kwantar da kai na ci ba." Ya ce, "Au, bakinki bai mutu ba har yanzu? Lalle baki ji damƙa ba, amma bari na taso miki." Yana rufe baki sai ga Shawo ya bayyana a ɗakin yana faɗin, "Excuse me, sir. Akwai wani a waje yana neman ka." Kamin ya rufe baki ta bangaje shi da ƙarfi ta bar ɗakin. Ta bayyana a wani babban falo. Yayin da Khalifa ke ta faɗin, "Ka bi ta mana, ka bi ta." Da gudu ta bi ta wata ƙofa ta dinga shiga tana fita, tana shiga tana fita. Har ta bayyana a fakaɗeɗen tsakar gidan da aka ƙawata shi da flowers. Amma tashin hankali bai bar ta ta kalli komai ba. Bayyanar ta a compound ɗin ya daidai da lokacin da wata mota ke shigowa. Idanun Jalila suka rufe, ta dumfari gate ɗin da gudu ta fice. Ƙafafuwanta ko takalmi babu. Yayin da guys ɗin Khalifa suka bi bayanta, amma sun kasa cin mata. Gudu take kamar akan iska, ba su bar ta ba har sai da ta fara shiga ghetto area sannan suka juya. Abin ba nasara, hakanan suka haƙura suka koma wurin Sir Khalifa na Jalila. Sun sha masifa, saboda haka ne ya ce zai cire 25% daga cikin payment ɗinsu. Jalila ce zaune a ɗakin wani gida, ta gama gajiya saboda gudu, ga yunwa, ta fito gida ba tare da ta yi breakfast ba.
Saboda sun so su makara. School bag ɗinta na wurin Hadiyya, ba ta da ko sisi a tare da ita. Balantana ta ɗan ci wani abu idan ta gani. Layin kamar ba mutane, ba wanda ya zo ya wuce tun da ta zo ta zauna. Gashi ana neman ƙarfe 2. Hadiyya ko tun bayan wucewar su Jalila da mutanen Khalifa ta koma gida ta faɗa musu, ta kuma shaida wa mominsu saƙon da Khalifa ya turo wa Jalila sai ya yi abducting ɗinta. Ta tambaye ta a bisa wani dalili ya ce zai ɗauke ta, amma Hadiyya sai cewa ta ita ma bata sani ba. Jalilan bata faɗa mata ba. A madadin mominsu ta tausaya wa halin da 'yar tata ta shiga, amma sai ta hau faɗa. Ba yadda ban yi da ita ba ta daina wannan soyayyar Facebook ɗin. Ta je ta ƙare ta yayibo aljani. Ba ta da zance idan ba na wannan guntun Khalifan ba. Yanzu wa gari ya waya. Wannan fa rashin kunya ne ma irin nata. Ta rasa yadda za ta yi ta bi shi su gudu, shine suka haɗa baki ya zo ya ɗauke ta, sai an a ce an sace ta ko? Za mu gauraya da ni da ita. Wato tana nema ta zubda mana da mutunci a idon duniya. Shine ta bi shi can su je su sheƙi ayarsu. Jiya fa ba yau ba ne, za ta dawo ta da ƙafafuwanta ta same ni. Nan ta kira mahaifinsu ta faɗa mishi. Jalila fa ta bi saurayinta sun gudu. Abin ya mishi zafi, ji yake yi kamar a mafarki. To guda nawa Jalila take da har ta san ta yi eloping? Lallai zai yi maganin ta matuƙar ta kuskura ta dawo gidan shi. Kuka in dai aure take so to ta kwana gidan sauƙi. Idan ta dawo bayan ta amsa zai mata auren. Kamin ta ɗauko mishi abin kunya da faɗuwar girma, ai gara karayar arziki. Har past 4 Jalila na zaune a wajen. Ba wasu mutanen kirki da suke wucewa ta wurin bare ta samu wani ya ɗan taimake ta. Ana haka ne sai ga wani dattijo ya zo wucewa. Jalila da ta ga jajayen idanuwanta suka yi ido huɗu da shi, cikin ladabi ta gaishe shi. Ganin bai taɓa ganin ta ba a unguwar tasu, ga ta kuma sanye da yunifom, ya jefa mata tambayar, kun taso makarantar kenan? Jalila ta ce, a'a baba, ban ma ko samu damar zuwa ba. Ta faɗi hakan ne don ya tambayi ba'asi ya ɗan taimaka mata ta koma gida. Ya ce, lafiya baki je makaranta ba? Ta ce, wani ne ya sa aka ɗauke ni daga hanyar makaranta aka kai ni wani gida, shine Allah ya taimake ni na ƙwaci kaina na gudu. Gashi ba ni da kuɗi bare na koma gida, ga yunwa. Cikin tausayi dattijon ya ce, ya Allahu, to fa mutane me suka ɗauki duniyar? Mecece ita? Guda nawa take? Yanzu a wani anguwa kike? Ya faɗa tare da saka aljihunsa aljihu. Jalila ta ce, Premier Crescent. Ya zaro 500 ya miƙa mata, sannan ya ce, yi maza gida yarinya, na san ana can ana cigiyar ki, kya samu ki ci abinci a hanya. Jalila ta ce, na gode baba, ta ina ne hanyar? Ya ce, ki miƙe hanyar nan kawai, za ta kai ki har babban kwalta. Jalila ta yi mishi sallama tare da godiya sannan ta wuce. Ta je bakin babban titi ta tsayar da wani mai napep. Bata san wace anguwa ba ce nan, ce masa kawai ta yi, Malam, Premier Crescent nawa za ka kai ni? Ya ce, ki ba da 650. Da sauri ta ce, haba babana, zan dai baka 300. Da ƙyar ya yarda ya kai ta a 400. Haka nan ta shiga har sai da suka fara kaiwa kusa da eriyan su sannan ta fara gane gari. Duk ta ƙosa ta isa gida ta ga Hadiyya. A daidai ƙofar gidansu mai napep ɗin ya sauke ta. Cike da farin cikin dawowa gida ta shiga gidan. Ɗakin Momi ta fara wucewa, idanuwanta suka yi mata tozali da Hadiyya a kwance tana kallo. Ta miƙa hankalinta kacokan ga TV. Da sauri Jalila ta ƙarasa kusa da inda take ta ce, ke! Fuskar ta cike da murna. Hadiyya ta tashi zaune ta ce, la Jalila, ya aka yi suka bar ki kika dawo? Jalila ta zauna a gefenta ta ce, wannan labari ne mai tsawo. Wallahi yunwa kaɗai nake ji, Momi fa? Ta ce, ai Momi na nan tana jiran dawowarki, ta ce za ku gauraya. Tana can a kicin. Ta ce, me na yi mata kuma? Kin fiye zolaya. Abin a yi min murna na dawo gida shine kike zolaya ta? Tana idar da maganar ta Momi ta bayyana a falon. Jalila ta tashi da sauri ta nufi inda take cikin fara'a. Ba tare da Momi ta ce mata ko uffam ba ta ja hannunta suka nufi bedroom ɗinta. Ta sa key ta rufe ƙofar, ta cire wa Jalila school hijab ɗinta, ta janye skirt ɗinta ya yi ƙasa. Ta ja rigarta da ƙarfi ta gaba. Buttons ɗin suka rabu da rigar. Ta fincike shi gefe, jikin Jalila ya rage daga skin tight ɗin da take sawa har skirt wanda bai wuce iya gwiwa ba, sai vest ɗin da ke jikinta. Tana ta kallon ikon Allah ta ce, Momi lafiya? I'm okay fa, ba abin da ya faru. Bata amsa mata ba, ta buɗe chest drawer ta ciro dorinanta mai baki ɗaya ta shiga watsa mata ko ta ko ina. Ta fara kuka tana ba ta haƙuri, amma ta ƙi daina kukanta. Ta yi ta zananta tana zaginta, ta yi mata lilis. Ta ɗauki awa ɗaya tana dukanta sannan ta ƙyale ta. Ta fita ta bar ta a ɗakin. Jalila ta kwanta a ƙasa tana kuka gwanin ban tausayi. Ta fi minti 15 a kwance a wurin sannan ta tashi ta bar ɗakin ta koma ɗakin kwananta ita da Hadiyya. Can ma ta kwanta ta ci kukanta son ranta. Sai bayan sallar magariba sannan ta tashi ta shiga toilet.
Ta yi wanka, ta yi alwala, sannan ta fara rattaba salloli, sai after isha'i sannan ta tashi akan sallaya. Bayan nan ne kuma daddyn su ya dawo. Kamin ya fara aiwatar da komai sai da ya tambaya ina Jalila. Aka ce mashi tana ɗakin su, nan yasa aka kira ta. Sai da ya mata kafirin duka sannan ya ƙyale ta. Sannan ya ce mata, kuma daga yau kin bar sake jerawa da Hadiya, dan ba za ki sake zuwa makaranta tare da ita ba. Ba za ki lalata min ɗiya ba, ki goga mata shashancin da kika je kika yo. And for your own information, zan miki aure kwanan nan in dai ba za ki iya kama kanki daga maza ba. Ki faɗa wa ɗan iskan yaron da kika bi ya turo iyayen shi a ɗaura muku aure ku tafi can ku ƙarata. Idan kuma bai turo ba, to ni zan haɗa ki da wanda na ga dama. Kuma ba zan haɗa ki da ɗan mutunci ba na cuce shi. Da mara mutunci zan haɗa ki mai kama da ke. Tashi ki bani wuri, stupid. Jiki na rawa ta tashi ta bar ɗakin tana hawaye. Idan mafarki nake yi, zan so na farka daga wannan mummunan mafarkin, cewar Jalila. Ranar ta kasa cin supper ɗinta saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Idan da ce mata aka yi Khalifa zai iya yi mata haka, da sai ta ƙaryata saboda tsabar son da take mishi. Ko za ta iya zagin mutum in dai akan Khalifa ne. Bayan ko ganin shi bata taɓa yi ba sai sanadiyar wannan abin, sai dai kuma ta gan shi a hoto. Jalila ta gwada wa Khalifa so, shine first love ɗinta. Hakan ya sa Khalifa yake juya ta yadda ya ga dama. Idan ya ce kar ta fara ta fita yau, to ko ƙofar gida ba za ta leƙa ba, ko da ko anguwa za su tafi duka gidan. Idan ya hana ta magana da mutum kuwa, hannuwa take yi. Yau idan Khalifa ya ce ta yi blocking ɗinka a Facebook, sai ka ta yi, komai mutuncin da kuke yi. Yanzu ne da ta ɗan ƙara girma take iya bijirewa umarninsa. Washe gari da safe suka yi shirin makaranta. Bayan sun gama shiryawa, daddyn sai kira Hadiya ya ce ta jira direba ya zo, shi zai dinga kai ta makaranta. Ita kuma Jalila ta ci gaba da bin commercial, idan ta ga dama daga can ta shiga duniya. She is free. Za ka yi mamaki idan da za ka buɗe zuciyar Jalila, har yanzu son Khalifa take yi. Bata ƙi a ce ya kira ta su shirya ba. Abdulhakam ne tafi a motarsa yana driving cikin nishaɗi. Ya zo daidai da inda ya tsaya ba wasu Jalila lift, sai a lokacin ya sake tunawa da su. Allah dai ya sa they are doing okay. Tun ranar da muka haɗu na basu lift har yau ban sake ganin su ba. Allah dai ya sa lafiya. Yana ida zancen shi call ya shigo wayar shi. My Rahima shine sunan da ke ta kai komo a screen ɗin wayar. Ya kalli wayar yana mai murmushi. Yana jiran kiranta ya gama ringing ya kira ta. Haka kuwa aka yi. Parking ya a gefen hanya sannan ya kira Mai Rahima. Sai da kiran ya kusa katsewa sannan ta ɗaga. "Hello, sweetie." Abdul ya yi murmushi sannan ya ce, "Dearie, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ina fata hubby na yana cikin ƙoshin lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah, ina hanya nema zan tafi wurin aiki." Cikin kulawa Rahima ta ce, "To mu je na raka ka, ko baka son rakiya ta?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai ko ina za ni ina tare da ke." Ta ji daɗin jin hakan daga gare shi. Ta ce, "Wow dear, gobe fa zan koma. Ta yaya zan ganka?" Ya ce, "To fa za ki gani insha Allah. But ba na tunanin da sauƙi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Don Allah ka zo please, kaji. Kaga Daddy ya ce idan na tafi ba zan sake dawowa ba har sai na kammala karatuna nan da 6 months kenan. Ba zuwa na yi 2 days na koma." Ya ce, "Rahima, gaskiya da wuya, sai after 5 nake isowa gida. Yaushe na dawo na shirya har na zo Kano, sannan na koma. Think about it, dear." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na gane nufinka, ka haɗu da wacce fuskar ta tafi tawa kyau a idanuwanka, shi yasa baka damu da ganina ba yanzu. Wata ta riga ta ƙwace min kai, kuma laifina ne," ta faɗa cikin zolaya. Ya ce, "Ta yaya kika ce haka?" Ta ce, "Da na yarda an ɗaura mana aure tuntuni da shi kenan, amma yanzu kam ai ka ga laifina ne." Ya ce, "Ke ma kin ga laifin naki kenan. Kar ki damu dearie, ai kamar gobe ne in Allah ya yarda." Ta yi murmushi ta ce, "Kar ka manta fa, ka mun alƙawarin za ka aure ni, Abdul." Ya ce, "Ai ko da yaushe yana a cikin raina, kuma ke ce a zuciyata, Rahima, insha Allah." Ta ce, "To ni dai gobe kamun ƙarfe 5 bana tunanin ban bar Naija ba. Shikenan yanzu ba zan ganka ba. Anyway, bye, an jima sai mu yi magana, okay?" Ya ce, "Okay, bye." Suka yi sallama tare da hanging call ɗin. Sannan ne Abdul ya hau kan hanya don tafiya wurin aikin shi kamin ya ɗauki lokaci mai yawa ko ya makara. Bayan wucewar Hadiyya da direba ne Daddy ya ba wa Jalila kuɗin transport da na breakfast. Sannan ta kama hanya ta fito gida. Tana tafiya tana hawaye, wani baƙin cikin duniya ya taru ya tattare mata a zuciya. Tafiya take tana ta tunane-tunane, hankalinta sam bashi a jikinta. Bayan ta ɗan yi nisa da tafiyar ta aka yi mata hon kamun a ƙaraso inda take, amma bata ji ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.
Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.